Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila, kashi na 11. Malam Ali shi ne sunan baban su Malam Sule mai turare da Musbahu baban Haulatu. 'Yan asalin garin Dawanau ne, kuma su biyu kawai iyayensu suka haifa. Shi Suleimanu da kuma ƙaninsa Musbahu sun samu gata daidai misali na masu ƙaramin ƙarfi a wancan lokacin. Tunda kuma suka girma suka mallaki hankalin kansu, kowa ya zaɓa wa rayuwarsa abin da yake ganin ya dace da ita. Shi Sule yana son kasuwanci, shi yasa ya fara sana'ar turare, wanda shine yake harhaɗawa da kansa. Shi kuma Musbahu karatu ya zaɓa, wannan yasa tafiyarsa karatu ta kai shi har garin Kaduna. A can Kaduna ya kammala karatunsa, sannan ya samu mata a can ya aura. A can kuma Kaduna ya zauna, tunda a can ya samu aiki mai kyau kuma yake yi. Shi ma dama Baba Sule tuni ya yi auren fari a Dawanau ɗin, kuma ya yi aure na biyu. Wani abokinsa ne ya masa hanyar da aikin turarensa ya kawo sa har cikin ƙwaryar Kano, kuma alhamdulillahi kasuwancin nasa yana tafiya sosai. Da ɗan kuɗin da ya tara da kuma gadon su da aka raba na mahaifinsu ne, shine ya haɗa ya sai wannan gidan da yake ciki. Babu yadda Baba Sule bai yi da Musbahu ba akan ya bar Kaduna ya samu wani aikin a nan, amma ya ƙi. Yana son garin Kaduna domin shine ya masa riga da wando. Ba ma da ya haifi Haulatu a nan ya kuma samu wani babban aikin da ba zai iya barinsa ba. Shikenan Baba ya kullace sa, yake ganin kamar dan yayi kuɗi shi yasa yake gudunsa. Bayan rasuwar babarsu ne bai fi da shekara ɗaya ba ya auri Inna Halima, wacce rayuwarta ta kasance cikin rashin jin daɗi a gidansa, kasancewar ta haɗu da Inna Habiba da kuma Inna Kulu a matsayin kishiyoyi. Rasuwar Musbahu ce ya sa riƙon Haulatu ya dawo ƙarƙashin kulawarsa, kasancewar shi ne yayan ubanta, kuma shi ɗin ne ya dace ya riƙe ta, ba ahalin babarta ba. Ba su da dangi sosai a Dawanau na ƙauyen, shi ya sanya ma ba su damu da zuwa kai ziyara can Dawanau ɗin ba. Wannan shine takaitaccen tarihin su Baba Sule da kuma mahaifin Haulatu Musbahu. Cikin labari. Tunda direba ya hau kan titi yake zabga gudu kamar zai tashi sama. Gabaki ɗayansa a tsorace suke, don ta kai har suna roƙonsa da ya rage gudun. Sai da ya tabbatar da sun kusa isa Katsina sannan ya ɗan rage gudun tare da gangarawa gefen titi ya fakin ya fita. Wani ‘yar tireda ya nufa ya sayi taba ya kunna abansa, sannan ya dawo cikin motar ya kunna waƙar 'yan gambara ya tada. Yana tada motar ya kuma wulla motar kan titi ya ci gaba da sharara gudu yana zuƙar tabarsa. Hajiya Jamila ce ta ja tsaki da cewa, amma gaskiya yaron nan baka da mutunci. Ta yaya za ka ɗauke mu kai ta sharara gudu da mu kamar za mu tafi lahira? Kuma ni gaskiya ka kashe tabar nan domin ba na son warinta. Dariya direban ɗan hau ɗin ya saki tare da zuƙo hayaƙin tabar ya bar shi a bakinsa. Sai da ya juyo ya kalli setin Hajiya Jamila sannan ya huro hayaƙin tabar ya shige mata hanci. Tari ta fara tuƙub tuƙub kamar za ta shiɗe tana toshe hancinta. Da sauri Hajiya Turai ta ɓalle marfin robar ruwa ta miƙa mata ta ce, sannu ungo sha. Sosai Hajiya Jamila ta kwankwaɗi ruwan tana jin tarin ya fara lafa mata. Cikin saƙaƙƙiyar muryarta da ba ta gama dawowa daidai ba ta ce, amma kai dai yaron nan an yi shiɗani wallahi. Don uwarka da Allah ya bani haihuwa da wuri da tuni ban yi jika da kai ba, amma shine zaka zuƙo hayaƙin taba ka huro min saboda rashin mutunci. Dan tsayawa ya da tuƙin ya juyo ya kalle ta sannan ya ce, Hajiya, ai yarinya na bayan uwarta. Ni ɗan hau ne, tun da nake babu wanda ya taɓa ɗaga min yatsa ban karya shege ba. Yana faɗin haka ya juya ya kuma zuƙar motar har tana ba da sautin zu, ya ƙara wuta ya ci gaba da fallara gudu. Shiru su Hajiya Jamila suka yi domin sun ga yaron nan ya fi su iya tijara, dan tsaf yadda suke ganin take-takensa wallahi zai iya juya su a bakin titin nan ya tafi ya bar su. Da taimakon Allah da kuma addu'a su Hajiya Jamila suka tsinci kansu a dajin da suka kwatanta wa ɗan hau direba Boka Rangila. Tun daga bakin bukkar ya dakatar da su Hajiya Jamila cikin ƙaraji da cewa, tur da haɗa aiki da ke, kin cuci kanki kin cuce ni. Dama zaman jiran ki nake dan na san tabbas za ki zo. Uwa uwa ta yi tur da halinki, sannan kuma uwa uwa ta yi tofin alatsi ne a kanki. Sabili da a sanadinki aka ƙona mata jinjirinta mai shekaru 170. Fir ki tafi ki ba wa uwa uwa waje, uwa uwa za ta bayyana. A tsorace su Hajiya Jamila suke kallon juna suna jin hantar cikinsu tana kaɗa. Mazari jikin Hajiya Jamila ya fara jin gurin da suke a tsaye yana jijjiga kamar zai tsatsage. Har Hajiya Jamila ta yi tsalle za ta bar wajen. Hajiya Turai ta riƙe ta gam da yake ta fi ta iya hatsabibanci. Da sauri suka tsugunna Hajiya Turai ta fara cewa, ya mai yi da iyawa, ya mai bayarwa da hanawa, ya mai haɗawa da rabawa. Ya tsawar da Boka Rangila ya daka masu ce ta Hajiya ta sa Hajiya Turai shiru tana rawar baki. Tabbas aikin jikin mijin ya fara karewa Jamila. Hakika kina.
Kina cikin shiga uku daga zarar aikin nan ya bar jikinsa. Muddin ya dawo hankalinsa, to idan baki yi wasa ba, da kansa zai kashe ki har lahira. Hajiya Jamila ta fara zubarwa bakinta na rawa. Ta ce, ya kai mai cika aiki, ka yi min aikin gafara, ka karɓi tubana, ka kuma taimaka min, ka ce wa uwa uwa ma ta taimaka min. Hannu ya ɗaga mata yana mai kallon wani ruwa a ƙoƙo, ya ce, kalli nan. Kallon cikin ƙoƙon suka yi, suka Kabiru zaune akan wata kujera kamar ta gwal, ɗauke da annuri a cikin fuskarsa, yana jujjuya. Daga can gefen kuma Alhaji ne yana shikingiɗe yana hutawa tare da kayan marmari a gabansa. Can kuma gefe wata mace ce wacce fuskarta ta cika da haske har ba a gane kamanninta. Cikin tsoro suka ɗago suka kalli Boka Rangila.
Hajiya Jamila ta ce, boka menene haka? Wannan ai Kabiru ne, me ya kawo sa kan kujerar nan? Me haka? Ni fa ban gane ba. Dariya boka Rangila kyalkyale da ita, ya ce, ai aikin ki ne wannan. Tunda asirin ki fara karewa, nasara ta fara kusanto Kabiru, kuma ke baki isa ki dakatar ba, saboda akwai wani haske wanda yake durfafarsa nan kusa kaɗan, kuma muddin hasken na ya ratsa shi, to kin kaɗe har ganyen ki Jamila. Ya kuma fashewa da wata dariyar hauka. Kirji Hajiya Jamila ta dafe ta ce, na shiga uku. Baki shiga uku ba tukunna, sai nan gaba Jamila. Boka ya faɗa yana tarkata kayansa zai koma cikin bukka. Da sauri Hajiya Turai ta ce, ran boka ya daɗe, yanzu menene abin yi? Ƙawata tana cikin ɗimuwa, don uwa uwa ka taimaka mata. Zanin da ke jikinsa boka Rangila ya daka yana cewa, he uwa uwa he. Sai da ya faɗa sau uku, sannan kuma sai ga wata ƙwarya ƙatuwa ta faɗo daga saman bukkar cike da itatuwan magani da kuma garukansu. Da hayaniya boka ya ce, ki ɗauka ki je gida ki dafa shi da fitsarin kare, ki wanka da ruwan na tsawon sati ɗaya. Kar ki bari mijinki ya kusance ki har sai kin gama wanka, sannan ki bashi kanki na tsawon sati banda tsallake. Daga nan ki zuba ido ki ga abin da zai faru. Da sauri Hajiya Jamila ta ɗauki ƙwarya har tana kokawa kamar za a ƙwace mata, ta cusa a cikin mayafinta tana mana godiya uwa uwa. Kafin ka ce me har boka Rangila ya ɓaci ɓat daga inda suke. Haka Jamila ta buɗe jaka ta zazzage duk kuɗin da ke jakar nan, sannan suka juyo suka fara tafiya suna jin ƙugin dariya daga kowane ɓari na dajin yana tashi. Ƙanƙame juna suka suna mazari har suka fito daga dajin, jikinsu yana ta tsiyayar gumi. Sai da suka yi tafiya daga inda suka bar ɗan hau direba sannan suka ƙarasa. Suna zuwa wajen da ya fakin suka ga wajen wayan alamar baya nan. Kallon juna suka yi, Hajiya Turai ta ce, anya ko yaron nan ba tafiya yayi ba? Raba ido Hajiya Jamila take ta ce, zai aikata, domin wannan yaron ba mutunci ne da shi ba. Akalla sai da suka kwashi kusan minti 30 suna jiransa. Kowane wajen ya je ya dawo, amma babu shi babu kyallinsa. Kallon Hajiya Turai Hajiya Jamila ta ce, kin ga Hajiya Turai, kawai mu nemi wata motar mu tafi, dan yaron nan ba dawowa zai ba. Da wannan shawarar suka tare wata mota suka ce drop zuwa Kano. Bayan sun yi tsada da shi sannan suka shiga suka tafi suna tattaunawa. Kallon Hajiya Turai Hajiya Jamila ta ce, ni fa ban gane abin da boka yake nufi ba. Ta ya zai ce da fitsarin kare zan yi wanka? Wannan ma ai hauka ne, gaskiya ba zan iya ba. Dariya Hajiya Turai ta ce, to banda abinki Hajiya Jamila, ba neman buƙata kike ba? Kar fa ki manta har dan taure boka yasa kika sadu da shi a baya kafin ki samu nasarar raba Alhaji da kuma Kabiru. Dan haka ai ina ganin wannan ƙaramin aiki ne, dan haka ki kwantar da hankalinki. Girgiza kai Hajiya Jamila ta ce, kai Hajiya Turai, gaskiya wannan akwai bambanci. Wancan fa saduwa ce kaɗai wacce ba ta wuce minti 10 ba ko 20, kuma maniyinsa kawai ake so ya sauka a jikina, sannan na je na sadu da Alhaji, daga nan kuma na je na wanke. Wannan kuwa fa wanka fa da fitsarin kare har wajen sati ɗaya, gaskiya dai abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Hajiya Turai ta ce, sannan ta ce, gaskiya kina bani mamaki, ke ba biyan buƙata kike nema ba? To wallahi ni dai babu abin da ba zan iya ba saboda biyan bukatata. Ke ma kuma kin sani, kina kallo fa. Kafin na maida Alhaji raƙumi da akala, ni ma har jaki na sadu da shi, sannan duk warin fitsari da ƙarnin fitsarin jaki haka ne ta wankan da shi har tsawon sati. Amma ki kina wannan maganar, kuma yanzu ba gashi na ga biyan buƙata ba. Kina kallo fa sama da shekaru 20 sai yadda ne da Alhaji, ko kara na ajiye masa na ce ya tsallake ba zai iya ba. Ajiyar zuciya Hajiya Jamila ta saki ta ce, ai shikenan zan gwada, Allah ya sa mu dace. Da amin Hajiya Turai ta amsa, sannan suka shiga ci gaba da tattaunawa. Baba a bala'in gigice tashi yana fama zazzara idanu, ga wani haɗaɗɗen gumi da ke tsiyaya a jikinsa tamkar an masa wanka da ruwa. Har ta Har taya gashin gidansa da na hancinsa ana kallon yadda suke motsi saboda bala'i. Shi kansa ganin gemunsa ba a bar shi a baya ba, haka ya tashi ya tsaye yana kakkarwa. A kiɗime ita ma Inna Halima ta miƙe, ganin lokaci guda baban ya birkice. Ya rikice kamar ba shine suke wasa da dariya ba yanzu kafin ya fara cin abinci. Kallonsa ta tare da furta, "Malam, lafiya?" A zafafe ya tsinke ta da mari kafin ya ƙara wani yunƙuri ya kuma sauke mata wani marin, har sai da jin ta ya ɗauke na 'yan sakanni. Cikin firgicin da ya gigita ta, ta ɗago tana fashewa da kuka. Ta ce, "Malam, lafiya? Mene maka? Me yake faruwa?" Jajayen idanunsa ya watsa mata ya kalle ta, wanda suka kaɗa suka yi jawar suka koma har kore kore suke yi tamkar ya ci bala'i. Ya ce, "Halima, ki fice min daga ɗaki, kuma idan kin fita ki tattara kayan ki bar min gidana. Na sake ki saki uku, kuma shi kansa ɗan da na haifa da ke, ki je ki riƙe shi, na bar maki. Ba na son ki da ƙaunar duk wanda ya kusance ki." Su ma tsaye Inna Halima ta yi dafa da kunce tana kallon baba wanda gabaki ɗaya canza mata. Ba ma canjin halayyarsa ce abin tsoro ba, yanayin da ta ga fuskarsa ta canza baki ɗaya da kuma muryarsa kamar ba tashi ba, ita ce ta yi mugun tsorata ta. Ga babban tashin hankalin saki uku da ya furta mata kamar wanda ya sha giya ya maku. To me hakan ke nufi? Muryarsa ce ta dawo da ita hayyacinsa inda yake cewa, "Halima, wallahi idan baki tashi ba zan kashe ki. Ki tashi ki bani waje, na tsane ki, na tsani ganin ki. Ki tashi na ce." Miƙewa Inna Halima ta jiri na ɗibar ta kamar za ta faɗi a wajen. Ta fara tafiya salo-salo kamar wacce aka daddatse wa lakar jiki. Shi kan baba gani ma ya bata sauri. Hakan yasa kawai ya kanta gadan-gadan tare da daddagewa ya angaza ta waje, sai gashi ta faɗo tsakar gidan. Ta kife a wajen kamar matacciya. Inna Kulu ce ta fito tana la haula wala quwwata. "Halima, me ya faru? Ko dai iskokai ne da ke? Na shigenge wagga aba har ina." Daidai nan baba ya fito a fusace, yana jin kansa na sarawa da bugawa tamkar wanda ake kwaɗawa guduma ko ake zabtara zarto. Yana fitowa ya kan Inna Kulu yana cewa, "Kama ta, ta tashi, ta tashi ma a tsakar gida, ki fita da ita waje a watso mata kayan ta ƙofar gida. Wallahi tallahi Halima, idan baki fita daga gidan nan ba zaki nadama. Ji nake fa tamkar na kashe ki saboda yadda zuciyata take babbaka." Kuka Inna Kulu ta saka tana kallon baba tana cewa, "Haba malam, me Haliman ta maka da zafi haka? Ai ba ta haka ya kamata ka hukunta ta ba, dan Allah ka yi haƙuri." A zafafe yau kan Inna Kulun yana cewa, "Ke ma zaki bi ta wallahi, shegu tsinannun mata kawai. Ni fa dama wallahi masifa ce ta saka na auren ku ke da Halima. Ina zaman zamana da matata Habiba, na je na ɗebo wa kaina bala'i. Tunda na haɗu da ku nake cikin masifa, wallahi na rantse da Allah ina nadama auren ku. Zaki ɗaga ta ta bar min gida ko sai na haɗa har da ke na ci ubanku." Jiki na rawa Inna Kulu ta yo kan Inna Halima ta ɗaga tana cewa, "Ki yi haƙuri Halima, za a sasanta, ki tafi ɗin. Je ki." Ta sa hannu ta hankaɗa ta ta tafi taga taga za ta kife. Haulatu ta yi saurin kama ta tana kuka. Da sauri Haulatu ta sake ta ta yi kan baba ta tsugunna, wanda birkicewarsu ta bugar da ita ita ma. Ta ce, "Ka yi wa Allah da manzansa baba, ka yi haƙuri don Allah. Idan wani abin innar ta maka ka yafe mata, kar ka kore ta. Idan ka kore ta ya zan yi baba?" Baba ko jiya kamar ya bal ita ma da ita saboda wani zafinta ita kanta yake ji kamar ya shaƙe ta tafi iyayenta ya huta da ganinta.
Tsaki ya ja ya juya zai shiga ɗaki, don idan ya ci gaba da ganin Haulatu da Halima zuciya ta saka ya zazzage musu fetur ya ƙona saboda tsanarsu da yake ji a ƙahon ransa. Sai muryar Inna Habiba ta tseda shi da cewa, "Matarsa kake wulakantawa yau har kake korarta? To ai korarta da kai bai wadatar ba, sai ka haɗa mata da shaidar da za ta kai gida." Ofayi ya ce, "A uwarwa take matar sannawa? Ni na gaya miki ina son ta? Dama can ba son ta nake ba, tsautsayi da kuma rabon wancan yaron ya sa na auro ta. Kuma yanzu na yadda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Tun na maka mata saki uku, sai ta je wani ya haɗu da jidalinta." Shewa Inna Habiba ta zuba ta ce, "Lalle malam ka samu ashe akwai ran da zan ga wannan lokacin. To dai alhamdulillah, Allah ya raka taki gona. Halima, sai kun zo kwasar kaya." Haulatu
Haulatu kusan zaucewa ta yi da kuka da birgima na barin Inna Halima gida. Shikenan ta san ta rasa dukkan gata a rayuwarta. Dama Inna Halima ita ce majiɓillan lamaranta. Ita ce take kaiwa kuka a duk sanda wani abin ya same ta. Ita yanzu ya za ta yi da ranta? Wa za ta raɓa ta ji daɗi? Shikenan ta san cewar rayuwarta ta kusan zuwa ƙarshe, ba don komai ba sai dan ta san yanzu rayuwarta tana hannun Allah kuma tana hannun Inna Habiba da Inna Kulu.
Kuka ta ƙara rushewa da shi tana cewa, "Na shiga uku, na lalace, yanzu ya zan yi? Ya Aliyu, kana ina? Dan Allah ka zo ka ceci rayuwata, ina neman ɗauki da taimakonka."
Kafar da baba ya buga mata a gadon bayanta ce ta sa ta yi saurin gantsarewa Tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tare da keciya da wani sabon kuka. A tsawace baba ya ce, don uwar ubanki tashi daga nan. Uban wa kika saka a gaba kike masa wannan tijararren kuka? Wallahi Haule, da ina da inda zan ba da ke da tun na yi sadakar ki. Na rantse da Allah ba don ba mu da wani kusantacce a ƙauye ba, wallahi da can zan mai da ke shegiya mai ƙashin tsiya. Tashi daga nan ko na sumar da ke. Tashi Haulatu ta yi da ɗingishi tana riƙe bayanta, tana tafiya tana kuka. Har ta durfafi ɗakin Inna Halima. Inna Habiba ta ce, uwar kika binne a cikin ɗakin da zaki shiga? Zo ki wuce ki tafi ɗakin ki zauna tun kan na tarwatsa miki kai. Jiyowa Haulatu ta fara nufar ɗakin ta kamar za ta shiɗe saboda kuka da jin yadda zuciyarta ke babbaka. Sauran da bata yi ba ya sa baba janyo ta ya ce, don ubanki ba za ki ɗaga ƙafa ba? Cakewa ta yi a wajen ta kasa ci gaba da tafiyar. Ganin haka ya sa baba ya finciko ta ya wulla ta ɗakin, sai ga ta yarab ta faɗa a ƙasa kusa da ruwan da ya taru a ɗakin har ya fara canza kala. Sababi da masifa babu wacce baba bai yi da ranar ba, kamar wanda aka jona wa batar ake bashi umarnin aikata abin da yake aikatawa. Inna Kulu. Tsuru-tsuru suka yi ɗaki ita da Murja suna kallon kallo. Har ga Allah Inna Kulu bata yi tunanin irin asirin da ta yi wa baba zai ci irin kalar haka ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Da bata yi ba, ita fa ta yi ne kawai saboda malam ya juya wa Inna Halima baya ya zama nata, ta zama bora a gida har ta gaji ta gaba salon alan. Amma gashi yanzu ta jawo ya yi mata kalar wulaƙancin da bai taɓa yi wa wani bil'adama ba. Dafa ta Murja ta tare da cewa, inna, wai tunanin me kike yi? Firgit ta ce, Murja, ashe haka aikin malamin yake? Ni dai nadama nake yi Murja. Ki ga fa irin wulaƙancin da malam ya yi wa Halima. Tsaki Murja ta ja tare da matsawa gefe ta mai da earpiece ɗinta a kunne tana bin waƙar Ado Gwanja ta cas. Ita kam Inna Kulu zama ta ta daka uban tagumi tana nadama. Inna Habiba tsinanta take ci hankali kwance tana kallon Hadiza wacce ita ce ta shigo mata da shi yanzu. Ta ce, idan kin ga irin wulaƙancin da malam ya wa Halima sai ta baki tausayi. Ai wallahi in gaya miki wannan malamin da ƙawarki ta haɗa mu da shi aikinsa yana ci kamar yankan wuƙa. Ina fa jiyo hirarsu daga ɗakinta ita da malam har da su dariya. Ai da ma wallahi na san yana cin abincin nan kamar yadda malam ya yi rantsuwa hankalinsa zai bar jikinsa. Kin ga yadda ya gigice ya firgice ya fita hayyacinsa? Dariya Hadiza ta ita ma tana kurɓar lemun da ke hannunta. Ta ce, habawa innata, ai wallahi duk wanda ya ci tuwo da mu miya ya sha. Don wallahi sakin da baba ya miki akan Inna Halima ba ƙaramin ɓata min rai ba. Dama ba na ce ki kwantar da hankalinki ba. To ga sakamako na ta gani tun kan aje ko ina. Don wallahi sai da na saka ma ya saka mata baƙin jini yadda ko ta gama idda babu namijin da zai zo ya ce yana son ta bare ta auro. Gajiya Murja ta da jin earpiece ɗinta kuma ta damu da tagumin da innarta ta yi. Kawai sai ta cire sa ta kalli Inna Kulu ta ce, wai inna, ba za ki daina damuwar nan ba? Ke yanzu akan baba ya saki Inna Halima shine duk kika bi kika damu? Ni wallahi ban ga abin damuwa ba. Na zata ma idan baba ya saki Inna Halima rawa da murna zaki, amma sai ga saɓanin haka. Duba da yadda kika dinga a zalzala a yi a kawo maganin. Inna, wai kin manta rashin mutuncin da Inna Halima ta yi mana ne? A gaban ƴaƴanki ba ta miki duka ni ma ta min. Ni wallahi ban ji komai ba don dama na ce sai na ɗaukar mana fansa. Ajiyar zuciya Inna Kulu ta sauke ta ce, kuma fa haka ne wallahi. Ni ai tausayinta ne ya rufin ido ya cikan zuciyata. Shi yasa gabaki ɗaya ma na manta da abin da ta yi mana. Amma yanzu tunda na tuno ai shi kenan. To masu saurare.